Mu san addininmu. ‘Yan uwa musulmi, ba wata ni'ima da Allah ya bayi sama da ni'imar musulunci. Addinin musulunci shine babbar ni'imar da Allah ya mabayi. Allah ya goranta mana wannan, ya kuma faɗa mana wannan a inda ya ce lallai Allah ya yi baiwa ga muminai lokacin da ya aiko masu manzo daga cikinsu, yana karanta masu ayoyin shi, yana tsarkake su, yana koya masu littafi da sunna, yana koya masu ƙur'ani da sunna. Can da suna cikin ɓata bayyananne. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu san addininmu, mu koyi aƙidarmu, mu kuma kaɗe ta Allah da bauta. Mu fuskanci sanin aƙidarmu, aƙidar Ahlus sunna, ta fuskar koyo da koyarwa da kira da aiwatarwa. Mu kuma karɓi aƙidar daga wajen malaman sunna. Ya kai ɗan uwa musulmi, yi ƙoƙari kada a bakka a baya wajen sanin addininka, domin tauhidi ya ishi kowa, duk wanda ke buƙatar shi zai san shi. Don haka mu yi ƙoƙarin sanin aƙidar mu, aƙidar Ahlus sunna, aƙidar magabatanmu na gari, sahabbai, tabi'ai da duk wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Masu wa'azi, masu karantarwa, masu tarbiyyantarwa, uwaye, malamai, wajibi ne ku sanar da mutane addininsu. Kuma ana sanin addini ne ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, ka san wane ne Ubangijinka. Ga ayoyi nan, ga alamu nan da suke shaidar cewa akwai Allah. Cikinsu akwai sama da ƙasa, akwai rana da wata, akwai dare da yini. Duk wa'annan suna nuna cewa akwai Allah. Sannan mu san nau'ukan ibada wa'anda Allah ya umarni da su tun daga tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, mu yi su ga Allah kaɗai. Abu na biyu, mu san addininmu tare da matakansa guda uku: musulunci, imani, ihsani. Mu kuma san rukunansu. Musulunci yana da rukunai guda biyar: shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Mu san kowane rukuni ɗaya bayan ɗaya tare da hujjojin shi da dalilan shi. Imani kuma mu san rukunan shi: imani da Allah, da mala'ikunsa, da littattafansa, da manzanninsa, da ranar ƙarshe, da imani da ƙaddara, alkhairi ko sharri. Sannan mu san annabinmu, mu san wani abu na rayuwarsa kafin aiko shi. Mu san cewa an haife shi a Makka, ya tashi a Makka, bayan shekara 40 Allah ya aiko shi. Ya yi shekara 13 yana kira zuwa ga tauhidi a Makka. Bayan tsangwama da ya samu a Makka, Allah ya umarce shi da yin hijira. Ya yi hijira zuwa Madina, ya shekara 10 a Madina. A can ya jinya, a can ya rasu, a can aka binne shi. Mu san wannan, mu kuma san hikimar aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai ne cikon annaba da manzanni, kuma aiko shi ne da tauhidi da kira zuwa ga Allah. Don haka dole a masa biyayya. Mu kuma san rukunai guda biyu na tauhidi. Rukuni na farko, kafirce ma duk wani wanda ba Allah ba, wato rashin yadda da bautar wani wanda ba Allah ba, sannan da bautar Allah shi kaɗai. Da wayannan abubuwa guda uku ake sanin addini: sanin Ubangiji, sanin addinin musulunci, sanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Musan bamu da wani addini sai musulunci. Musan cewa duk abin da ake kira addinai bata ne, addinin musulunci shi kaɗai ne gaskiya. To mu san addininmu. Sanin addini kuma ya ƙunshi waɗannan abubuwa guda uku: sanin Allah da abin da muka ji, sanin addinin musulunci Cewa shine kadai addinin gaskiya wanda Allah ya zaɓa, ya yarda da shi, ya kuma yarda da abauta mashi a cikin shi. Yahudanci ba addini ba ne, Kiristanci ba addini ba ne, maguzanci ba addini ba ne. Inna dina inda Allahil Islam. Musulunci a wajen Allah shine addini a wajen Allah shine musulunci, kuma shine addinin gaskiya. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Allah shi ako annabi da addinin gaskiya. Kuma addinin Yahudawa, Yahudanci, Kiristanci, Allah ya ce wala yadinuna dinal haqq. Yahuda ba su addinin daidai, ba su addinin gaskiya. Kiristoci ma ba su addinin gaskiya. Da haka ‘yan uwa, kada mu yi nisa. Ka tabbatar da ka san addininka, ka tabbatar da iyalanka sun san addininsu, ka tabbatar da talakawanka sun san addininsu, ka tabbatar da duk wanda yake ƙarƙashinka ya san addinin shi. Da sanin wa'annan abubuwa guda uku: sanin Allah, sanin manzon Allah, sanin addinin musulunci. Wa'annan abubuwa guda uku a kansu za a yi tambaya a cikin kabari. Wanda ke so ya iya karɓa tambayar kabari ya san wa'annan abubuwa ɗin tun duniya, ya faɗe su, ya ƙudurce su, ya yi aiki da su. Gobe kiyama a cikin kabari zai iya karɓa tambayar kabari. In kuma Allah ya tambaya a lahira suwa aka aiko maku, zai iya bayani. Allah ya tabbatar da mu akan sanin addini, da aiki da addini, da koyon addini, da karantar da addini, da kira zuwa ga addinin musulunci. Allah muna roƙonka ka karɓa mana ayyukanmu da muka yi a cikin watan azumin Ramadan. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ‘yanta mu daga wuta. Allah ka shirya mana shugabanninmu. Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka yi musu taufiki. Allah ka yi musu muwafaka. Allah ka shirya su ga duk abin da zai amfani ƙasa da talakawa. Allah ka kauda mana tsoro, ka kawo mana aminci. Allah ka taimaki shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Allah ka taimaki Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara. Allah ka yi mashi jagoranci. Allah ka taimaki sarkin musulmi. Allah ka taimaki sarkin Katsinan Gusau. Allah ka ƙara mashi lafiya. Allah sarakunan mu musulmi na arewa da na kudu, Allah ka yi musu muwafaka, Allah ka datar da su. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka mana aminci da tsaro. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah sa mu yi mutuwar shahada. Allah ka sa mu iya karɓa tambayar kabari. Allah ka tada mu cikin aminci, cikin inuwarka. Allah ka shigar da mu aljanna.